بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda a cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama da mu ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗin mu albarka, shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da san rai. Haɗuwan mu da gaban mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala shi masa kuma da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi da neman dasa ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna Suratul Nisa, mu aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 83. A yau muna 23 ga watan 5, 2024, wanda ya daidai da 15 ga watan Zulƙida 1445, zama na 104 a wannan sura, zama na 20. Da yarda Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 84. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك.
Na'am.
وحرض المؤمنين، عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا، والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Allah Tabaraka wa Ta'ala a karatun da ya gabata ya ba mu labari akan munafikai da ke dawowa suna neman me yasa aka wajabta masa yaƙi tun yanzu ga. To bayan yaƙi na Uhudu sai zan munafikai suna ɗari-ɗari ga zuwa yaƙi, kada a je yaƙi da ta faru ta sake abkuwa. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba da umarni ga manzonsa, kai kaɗai ka fita zuwa yaƙi don Allah, inda ka samu bi in baka samu bi ba, amma ka gaya wa masu imani masu rabo falala da riba ga duk abin da ka sa masu ma imani ya gane mahimmancin jihadi da falala ta ka kwaɗita da shi ciya. Da haka Allah Ta'ala ce: qatilul fi sabilillah, ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, je ka kai yaƙi don ɗaga addinin Allah. La tukallifu, kada ka ɗora ma kowa hita yaƙin nan illa nafsaka, sai kanka. Ka ɗar masirdinka kawai ka fice. Za ka je yaƙi don Allah, wanda ya kaga Yana baɗar abin da ke cikin jihadi na riba da kuma babban kaso a wajen Allah, ya yi imani da gaske, ya bi ka a ce da shiya. Amma wa harrizil mu'minina, ka kwaɗaitar da masu imani fita yaƙi, falalan yaƙin da ribar da ke ciki da shahada da ke ciki da ganimar da ake samu da aiban zaman gida, duka abin da ke sa mutum ya gane amfanin zuwa yaƙi da amfanin zama gida, ka gaya mu masu imani shiya. Asallahu, ya tabbata ya yiwu Allah an yi kafu abu asal ladina kafaru, ya kare ka ga cutar kahiran Allah. Allah yana baka Annabi sallallahu alaihi wasallam bishara, ya shi ta zuwa yaƙi ko shi kaɗai ne, Allah zai mai kariya ga dukkan wani sharri na arna da suka kulla domin za su gama da shiya. Wallahu ashaddu ba'athan wa ashaddu tankila. Allah an mai tsananin azaba da uquba, kuma uquba ta gaskiya tana tsananinta ga waɗanda suka cancanci ta ga Allah. Hadhihi hiya al-halatu al-afdal ahwal al-abd. Wannan shine hali mafi girman cikin halayen bawa. Allah ya faɗa ma je ka yi mai aiki kai kaɗai. An yajtahada fi nafsihi ala imtisali amrillah, yayi wa Allah ƙoƙari, Allah ya ji je ka yi min aiki kai kaɗai. Min jihadi wa ghairihi, na yin jihadi na takubba ko wani sa, wa yahridu ghairahu alaihi, kuma ka kwadaitar da waninka ga hitowa a wannan yaƙi. Wa qad ya'damu fil abdi al amrani aw ahaduhuma, bawa yana rasa waɗannan al'amura guda biyu, ko ya rasa guda bai samu, ya samu guda. A gaya ma tashi kawa Allah aiki, kuma ka kwadaitar daga masu imani yin wannan aiki. Wani yana samun ya ji ribar da ke cikin jihadi ya fita don Allah. Wa qala li rasulihi, sai Allah yake gaya manzonsa, faqatil fi sabilillah, ma'aiki kai yaƙi don ɗaga addinin Allah, don addinin Allah ya girku a duniya. La tukallifu, kada ka ɗora ma kowa wannan aiki, illa nafsaka, sai kanka. Laisa laka qudratun, baka da iko, ala gairi nafsaka, in ba kanka ba. Falan tukallifu bi fi'li gairika, baka ɗora ma kowa wannan aiki in ba kanka ba. Wa harridil mu'minin, ka zaburar da masu imani, alal qitali, ga fita zuwa yaƙi. Wa hadha yashmulu kulli amrin yahsul bihi nishatul mu'minina. Wannan zaburarwa ta haɗa dukkan abin da za a amfani da shi ya wanda ka sa nishaɗi da daɗin rai ga masu imani, wa quwwata qulubihim, da ƙarfar da zukatansu zuwa yaƙin nan. Min taqawiyatihim, na ƙarfar da su ne, wa ikhbar bi da'f al a'da, ko a ba su labari ga raunanan musulmi ga abin da faru a kansu, wa fashalihim, da kariyarsu, wa bima adda lil muqatilina, da kuma ba su labarin tanadin Allah ga masu yin yaƙi, min thawabi, na sakai lada, wa ma alal mutakhallifina min al iqab, da kuma abin da an makoman masu zama gida na uquba. Fa hadha wa amsalihi, wannan da makamantansa, kullu yadkhulu fi tahridin al qital, dukkan wannan ya shiga ƙarƙashin azaburar da masu imani ga fitowa a yaƙi. Allah ce afallahu an yakuffa al-ba'th alladhina kafaru, ya yi Allah zai kare ka ga cutar kahirai, bi qitalikum fi sabilillahi, a wajen fitowar ku da za ku yi don Allah, wa tahridil ba'dukum ba'da, da kwadaitar da zaburar da junanku da kuke yi zuwa wannan yaƙi. Dukkan sharrin maƙiya Allah zai kare ku ga sharrinsu. Ku sani wallahu ashaddu ba'athan, Allah adda tsananin uquba, quwwatu wal izza, tsananin uquwa ta azaba da buwaya yana ga Allah, wa ashaddu tankila, kuma shi adda matsananin uquba wanda ke radadi ga wanda taɓa sa mu Allah, bi dhanbi fi nafsihi, ga wanda ya zunubi kansa, wa tankil li ghairihi, kuma shi uzuba ga waninta. Falau sha Allahu ta'ala, da Allah ta'ala ya so, lan tasara min al-kuffar bi quwwatihi, da Allah ya taimaki kahirai da ƙarfin da aka gare su, walan ya hajjaji ala lahul baqiya, amma Allah bai saka maka kahirai dama ba su wanzu a ƙasa. Walakin min hikmatihi, amma saboda hikimar Allah ba yana son kahirci da wama duniya ba, balawa ba'dul ibadihi bi ba'din, sai Allah ya jarabi masu imani da kahirai a wannan zaman duniya. Kana son aljanna Allah, Allah ce je kai jihadi don ga kafirai nan.
Su kuma ba su, shaidan kullum yana ingiza su su yi abin da zai kawo wa musulunci illa. Me yasa aka samu wannan jarabawa? A hankali da kahiri ya koma gehe sai a zauna lahiya, amma ba ya barin a zauna lahiya saboda mi? Li yaqumu suqul jihad. Allah ya yi masu imani da mara imani, da kafirai da masu imani, don kasuwar jihadi ta tsaya. Da an yi masu imani zalla ba jihadi, kuma da an yi kafiran zalla ba jihadi. Amma saboda Allah na son wannan kasuwanci, kullum akwai bayan Allah da karibantuwa akan wannan aiki, sai Allah ya tsaye da wannan kasuwa. Wa yahsul imanin nafi'in, kuma da wannan jihadi ne ake tabbatar da imani mai amfani na gari, imanin ikhtiyari, imani na san ranka, la imani ittirari wal qahar, ba imani na rinjaya ba da cilasta ka. Ka yi imani da yardarka shine imani, ba an cilasta ka ba. Allazi la yafidu shay'an, imani na cilastawa bai ba da wata fa'ida. Allah ka so mu da aiki na gari kuma ka ba mu ikon yin aiki don ka. Sai Allah ya ce:
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana wa dukkan mai wa Allah aiki da mai barna Allah, mai wa Allah barna ya san ransa, to ba wanda zai tashi a tutar babu. In dai kawa Allah taimako na addininsa ko bayan Allahnsa taimako na gari, to shi kuma Allah zai biyan ka kyakkyawan biya. Allah ka ba mu ikon yi don ka. Kuma wayanda ke ganin suna saba ma Allah, suna rusa huruman Allah, to ba su sha a banza ba. Allah zai biya ne daidai irin wannan barna da ya yi. Allah ce man yashfa shafa'atan hasanatan, wanda ya ba da gudunmuwa ta taimako kyakkyawa don addinin Allah ya wanzu, don addinin Allah ya yadu, don addinin Allah ya kai inda bai kai ba, wanda bai gane ba ya gane, ma wanda ya gane ya ƙara fahimta ta yi, wanda bai san shi ba ya san sa, wanda bai san addinin Allah ba ya gano yadda addinin Allah yake, ta kowace irin kafa, ta kowace irin hanya, ta kowace irin dubara Allah ya baka ka taimaka ma wannan addini taimako kyakkyawa. Allah yana faɗa ma ya kullahu nasibun minha, sana da kaso na wannan aikin da kawo Allah. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake cewa man dalla alal khairi ka fa'ili, dukkan mutumin da ya koya ma ayyuka na alkhairi, idan kuna ku 10, wani ya koya muku wani aiki na alkhairi ga addinin nan, idan an ba ku lada 100 100 ku 10, shi ma za a ciri lada 100 100 a bashi. Ba a naka an ka bashi ba, kyautata daga Allah, saboda aikin da ya yi mai kai sanar da wanda bai sani ba. Allah ta'ala ya samu gane. Hadisai suna nan wa'inda ke tabbatar da wanda yawa Allah aiki, Allah zai bashi aikin da ya yi, Allah zai biya ne. Wa man yashfa'a shafa'atan sayyi'atan, wanda ya ba da gudunmuwa ga barna, ta yada ta, ta kai ta inda ba a santa ba, ta fahimtar da mutane ita, da tallata ta, da bidi'o'i da shirka da kowane irin nau'in bata, ka taimaka ta saɓon Allah, to ka sani ho wannan baka sha a banza ba. Ya kullahu kiflun, yana da wani kaso, wani yanki minha na wannan barnar. Annabi yake cewa sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda ya dora mutane sunna, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yanqusu min ujurihim shay'an. Man sanna sayyatan sayyi'atan wa lahu wuzirha wa wuzir man amila biha min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'an. Dukkan barnar da ka koya mutane, ko shan sigari ka koya ma 'yan shiya, ko suluka ka kawo ma 'yan shiya, ko dara ka koya ma 'yan shiya, ko wani barna karama ko babba, ko wot kaso ana a shiya wai da zaman banza, Da zaman banza ga tasbihi ba ka koya mutane ba, wai sai ka sayo wai da zaman banza ga matsaya muna wagga. Dan dai kai a shiga jahannama da kai. Dukkan yaron da ya koyi wadda kai da wannan wadda taka da ka sayo, wallahi tallahi kana da naka kaso na wannan barnin da ka bayar. Allah zai tattara mu abin karan kiyama ya biya ka. Mai wannan biya Allah ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Allah ga kowane irin abu mai kiyayewa na, mai kididdigewa na, mai kyargewa na, ba abin da ficewa ga sanin Allah. Almurad bil shafa'ati huna, mallace abin da ake nuhi nan da cewa shafa'a ba shafa'a ta ba irin wanda muka sani idan na ceto, ma'awanati alal amri min umuri, wanda ne ya taimaka ga wani al'amarin kowane iri na min shafi'in na ceto wani na a kotu ghairi da waninsa, kowane irin barna ka taushe, kowane irin alkhairi ka yada, wa qama ma'ahu ala amrin min umuri alkhairi, ka tsayi ga wani al'amurra na alkhairi na yi ne. Wa minhu shafa'atu lil mazlumina, daga ciki akwai taimako ga waɗanda an ka zalunta, liman zalamahum, ga zalimin su wanda ya zalunce su, kana lahu nasibun min shafa'atihi, wannan gudunmuwa, wannan taimako da ya bayar, Allah zai biya ne gwargwadon wannan aikin da yi, bi hasbi sa'ihi wa amalihi, gwargwadon kokarinsa da aikinsa, wa nafa'ihi, da amfanin abin da ka yi, la yanqusu min ajrin asil, kuma wannan bai rage lada asalin wanda ya aikata wannan barnar. Kana nan da tashi, kai ma dai koyawar da kai ne an ka baka. Aw mubashirin shay'in, ko yayi runguma da wannan barnar, wannan ba a rage mai komai na lada, a yana da tashi lada na alkhairin da yayi, kai ko koyawar da kai Allah zai biyan ka. Wa man awana ghairahu, wanda ya taimaka ma wani aikin da ba na alkhairi ba, ala amrin min shar, na taimakawa ga wani aiki na sharri, kana alaihi kiflu min al-ithm, yana da wani yanki na zunubin barnar da ya bayar da gudumar da ya gwargwadonsa, bi hasbi ma qama bihi wa awana alaihi, gwargwadon tsayuwarka ga wannan barnar da taimakon da ka ba su ga yaduwarta. Wa fi hadha hasun azim, wannan ce cikin wannan akwai kwadaitarwa mai girma da zaburarwa ga masu rabo ala ta'awudi alal birri wat taqwa, bayu su taimaka ga da'ar Allah da tsoron Allah. Wa zajar azim, akwai kuma tsoratarwa mai girma da kwatsewa an ta'awuni alal ismi wal udwa, kada bawa ya zama taimakawa ga barna da saban Allah da kitar dokokin Allah. Wa qarara zalika bi qawlihi, Allah yake tabbatar da wannan da magana sa da yake cewa wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, Allah ya zo matsari ga komai, shahidun hafizan, mahalarci na yana tsare ga komai, hasiban ala hadhihi al-a'mal, Allah mai kiyayewa ne ga dukkanin ayyukan bayu, fa yujazi kullum ma yastahiquhu, kuma Allah zai biyan kowa da mai na ƙwarai da mai mummuna, Allah zai biyan kowa abin da ya cancanta a biya da shi ranar kiyama. Allah ka ba mu ikon ayyukan ƙwarai. Allah ya ce:
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Wannan addini namu na musulunci addini na wanda Allah ya tsara shi da kansa ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya rusa kowace al'ada komi kyawanta, idan ta zo da musulunci za a ga na musulunci shi an na ƙwarai, na al'ada gidanku ba na ƙwarai da ba. Musulunci ya zo mana da gaisuwa: baba ina kwana ko ina yini, baba an tashi lahiya ko yan uwa sannan ku ya kun tashi. Duka gaisuwar musulunci ita ce gaisuwar mafi a'ala gaisuwa, ita adda daraja daga Allah, ita adda umarni daga Allah, sannan ita ce adda sakayyar lada daga Allah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ce ma assalamu alaikum yana da lada 10, in ka ce wa alaikum salamu ka samu lada 10 kai ma. Assalamu alaikum wa rahmatullah ya samu lada 20, wa alaikum salamu wa rahmatullah ya samu lada 20, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu 30.
Kai ma in ka mai 30. Ba wani yare, ba wata ƙabila, ba wata al'ada da adda wagga abu sai musulunci. Don haka Allah yake gaya mu ya ku bayunsa, ga tsari na Allah na gaisuwa. Wancan al'ada, a mun ka kwana, a mun ka tashi, a mun ka yini, a kaka ake, kaka gida, baba aho, duk wannan gargajiya ne, ga na musulunci. Allah ce wa idza huyitum bi tahiyatin, idan aka gaishe ku da gaisuwa ta musulunci, fa hayyu bi ahsana minha, ku kai gaisuwa da mafi kyawun wadda an kai muku. Ya ce ma assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullah. Ka ɗara wata kai yayi ma assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aurar duha, ko kuma yar irin yadda ya muku, assalamu alaikum wa alaikum assalam, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Ya bayu, Allah ga komi ya kiyaye. Ba wata ibada, ba wani aikin da ka kai ku a aljanna mai amfanin ku a duniya ko ina, sai da Allah ya kawo muku shi tsari don ya amfane ku a duniya ku da lahira ku. At-tahiyyatu hiya lafzun sadirun min ahad al-mutalaqina. Ita gaisuwa ita ce wani lafazi da ke faruwa ga ɗaya daga cikin abokan haɗuwa, ala wajen ikrami wa du'a. Cikin gaisuwa akwai girmamawa da addu'a. Kai dan ka ce baba ina kwana, to kaga kwana ma ba laifi ka ce ma inda yake tambaya ta kai kwana. In ma ka yi Hausa mai ma'ana, a mun ka kwana ko an tashi lahiya, duk wannan baka roƙan mai komi ba, amma ka ce mai assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ka baba. Akwai kamar wanga? Ko baka yi mai, ko da ba samu lada, baka samu lada ba, ai kawa uban ka fata ta ƙwarai fiye da duk wanda za ka mishi a duniya. To da ka ce babanka assalamu alaikum, wai da ka ce baba ina kwana, wacce ta gaba? Wannan al'ada ta sai ga tsoho an ce bai assalamu alaikum ce ba ko gaisuwa. Wannan gaisuwa ta kai wanga, ba gaisuwa ta kai wannan. Dama dama, alhamdulillah, shekara 35 zuwa sama da suka gabata, in ka ce wani gaisuwa sai ce ba nan na ba. Ba suna ba yan izala suka assalamu alaikum, assalamu alaikum. Don da sai dai ka suko ko ga ka shiga amun ka kwana gafara ku dai. Kai, wannan izala ta yi aiki. Allah ya gyara mana izala, ya gyara mana yan izala. Barnar ta kausuwa tana da yawa. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wannan gaisu ta zama musulmi, ta zama musulmi baƙuwa kamin zo izala, baƙuwa ta. Wa za ka sallama a gidanku ko gidan yan uwanku za ka shiga sai ka ce assalamu alaikum. Da ka ce assalamu alaikum, ce ah, shi yanzu kai ka ce gidan ka shiga sallama. Wai wani mutane musulmi amma kamar rayuwa anna anna, ba ka sallama gidan yan uwanku ko gidanku, faɗa ɗaya da kai kududun a wani na'in. Allah ya sauƙaƙa mana. To mallan ya ce cikin wannan akwai girmamawa da kuma addu'a. Wa ma ya qataruna bidhalika lafzan, da kuma abin da ke rataye da ita cikin wannan lafazi, min bashashatu wa nahwiha. Sanda kaka wannan gaisuwa kana ce ma dan uwanka assalamu alaikum, ka saki huska, kar ka cije kamar wanda an ka ce babani ya mutu da uwa ta zama guda. Assalamu alaikum, wa alaikum salam. Me an kai ma? Yana daga cikin kyawun halaye, annabi ya ce ka haɗu ɗan uwanka ka saka koda da suka fuska ne. Ɗalaƙatar wajahi, ba huska gicin gicin ba, sakewa akai. Allah ya sa mu gane. Wa ala anwa'i tahiyya, mabi nau'ukan gaisuwa, ma warada bihi shar'u, abin da shari'a ta zo da shi ya min salami ibtida'in wa raddan, na sallama wajen farawa da mayarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum salam wa rahmatullah. Amara Allahul mu'minin, Allah ya umarci bayansa masu imani, annahum idza huyyu, cewa su in an gaida suwa, bi ayyi tahiyyatin kanat, Da wata kowace gaisuwa an kai musu, an yaradduha bi ahsan minha, su mai da wadda ta kyawu, lafzan a faɗa, wa bushashatan da sakin huska, aw mithliha fi zalika, ko su mai da irin wanda aka yi musu. Wa mafhumu hadha nahyu, a cikin wannan a muna fahimta kenan an yi hani an adamar radda bil kulliya, da rashin mesuwa gaba ɗai, aw radduha bidunha, ko kuma a ce ma assalamu alaikum, kama karɓawa mutum da wata sallama da gaba, assalamu alaikum, yawa sannu, ya yawa sannu. A'a, irin tashi an ka ce ka yi mai, in ba ka iya ta tashi babu yawa sannu. Allah ta'ala ya sa mu gane. Yu'khadhu min aya al-karima, malace muna riko cikin wannan aya mai girma, hasa ala ibtida'i salami wa tahiyya, fara sallama ga musulmi da gaisuwa, min wajhai taska biyu. Ahaduhuma, ɗaya su, anna Allah amara bi raddiha, Allah ya umarni a mayar da abin da kai an kai ma, bi ahsani minha, kamar yadda irin hiye da wanda aka yi ma, aw misliha, ko ka bashe ta irin yadda aka yi ma. Wa zalika yaktazimu anna tahiyata madalubata shar'an. Wannan muna fahimta ita gaisuwa a musulunci abin nema ta a shar'ance.
Na'am.
So Abdullahi dan Umar shi ya sa ta waye da zama zaune bakin datsa, shi yawo ya ka ɗauka, shi kama yawo kaso Madina, bai gabas bai yamma, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ranar ya ce ma wani da kai ce mai kai wallahi zuwa ɗaya bai kaso gaba ka zama wuri guda ba ka taya komi ba ka komi ɗaya yawo ɗaya muka gaji mu dawo. Ce to ai ni ba komi kasuwanci na kai da ba, abin da kai da can adda mutane in yi sallama in dawo. Ka ji masu ɗan lada wai ai ma sallama ka ce kamar wani gunki aka sallama. Allah ya sa'ala. Ko kuma wai kai yanzu kana da sallama ɗaiɗaikun mutanen da ka zaɓa su da kawo sallama, wai yaro ya yi ƙarami kai mai sallama. Wannan wani nau'in girman kai da annabi ko ya da ganin sallama ya kai.
Allahu Akbar.
Anas bin Maliki ya iske yan yara ya aika musu sallama, ya ce haka manzon Allah ka yi.
Sallallahu.
To da kai da manzon Allah akwai mai girma? In ana magana manzon Allah ba kai ba, ko na gaban ka mai girma ne? Haka maganar sallama ko yara ana wa sallama, amma dai suna ta ce yara su fara wa ƙarami babba sallama, mai tahiya yawa na zaune sallama, na sama shi wa na ƙan sallama.
Na'am.
Kuma ba laihina ba don hina sama kayi mai kai, amma haka ya kamata shi faru. Ba laihina ba don hina zaune bai fi ma ba kai mai, amma haka ya kamata shi fara yi. To amma kai gungun ai ma sallama ba karbawa, saboda ko yaro na ko baka san shi ba. Annabi cewa kai sallama ga wanda ka sani ka sani ba.
Na'am.
Kuna da wata bidiya yan izala, har dai wasu yan izala wai sai ya san namu na. Kuga in kai kana hada da bidiya ka kuma dan bidiya. Wata bidiya ta sai ka san mutum wani iri na.
Aka ran ɗari.
Da ka ga mutum musulmi ɗaya mai sallama.
Na'am.
Wannan ƙwaƙa yake sai wanda ta bayyana gare ka kahiri na.
Na'am.
Amma dai zaton musulmi to wai namu na, to wanda duk bai izala halan ba musulmi na ba, sai ɗan izala ɗai.
Na'am.
Izala ba ita ce musulunci ba. Izala da awata suwa ne ku zo mu haɗu mu yi aiki kaza.
Na'am.
Shine kawai. Don haka ko mutum bai yanta baka ce ba musulmi ba ne. Cewa kun kai ku zo mu kori bid'a mu tabbata sunna shine ai da'awata, ku zo mu taru mu aiki. Kamar mu taru mu ce shi masallacin ga ya shara ya yi dauda, jama'a ku zo mu haɗu mu share. Kaga sai a ce jama'a masu mi sharan masallaci, su ko waɗanga jama'a masu sharar bid'a su tsaye da mi sunna. To sai ka san ɗan tsaye da bid'a ma ko ba ka sallama sai ka san wane ne wanga. Allah ta'ala ya sa mu gane. Ko a yi ma gai sallama wai ba ka da imani ne ba, ba ka karbawa. Wanda ni wata bid'a ta sabuwa.
Na'am.
Allah ta'ala ya sa mu gane. Wasani na biyu, ma yustafadu min af'al at-tafdil, abinda muke fa'idantuwa da shi na aikata aiki na tafdili, Allah ce ahsana wa huwa ahsan.
Dalla ala musharakati tahiyyati wa raddaha, wanda yana nuni ku yi tarayya ga wannan, kama huwa al-aslu fi zalika, kamar yadda shi asali. Wa yasanni min umumil aya al-karima, ana togewa cikin umumin aya, man haya bi halin gairin ma umiru biha, wanda ya gaisuwa ba ta yadda aka umurta shi ba, ala mushtagilin bil qira'a, ka iska mutum na karatu ka kada mai sallama, a istima'il khutba, ko ana huduba ka kwada huduba, aw musalli, ko mai sallah, wa nahu zalika, da mata maka mata waɗanga, fa innahu la yadlubu ijabatu tahiyatahu, anan ba a buƙatar karɓa gaisuwa tai.
Na'am.
Dan hina in ka zo makaranta ana karatu ba a sallama, illa yanzu mutane saboda son sallama suna zuciya su kai. In ana karatu samu ɗauri ka zauna.
Na'am.
Saboda ba a yanke karatu a tsaya a sallama ka, kuma in ba an samu an yi laifi. Da haka in ka zo makaranta zauna sar gehe. Allah ta'ala ya samu gane. Wa kadhalika yasni min zalika ma amara shar'u bil hajrihi, shina ciki kuma abinda shari'a ta toge, umurnin shari'a da a bayyana da su kakka cikin zuciyarka. Haka nan wa adamu tahiyatihi, da kuma hana kin yin gaisuwar, wai ba gaisuwa, wa huwa al-asi ghayr ta'ib, wanda ya ƙi gaisuwa mai sabon Allah na bai tuba ba, allazi yartada'u bil hijra, wanda aka kaurace, aka kwatsar da mutane daga kaurace ba juna. An ce kada kai gaba dan uwanka, da ka gane imi assalamu alaikum, to ka gane ka ƙi mai sallama ko ya ma karbawa, kaga gaba ku tana nan tare bata yanke ba. Fa innahu yahjuru, shi yana nan mai kauracewa, wala ya bai karɓa gaisuwa, wala ya rarta hiyata kuma mai karɓa bai mai da gaisuwa da an kame. Wa zalika li mu'aridil maslahatil kubra, wannan an umurtai aka ce kamar da mai gaisuwa don wata maslaha mai girma. Fa yadda kullu fi raddil tahiyya, yana shiga cikin mai da gaisuwa, kullu tahiyyatun itidad hannasu, duk wata gaisuwa da al'adar mutane ta gazanta, wa hiya ghairul mahzura shar'an, ba wadda a shari'a bata hana yin ta ba a shar'ance. Fa innahu ma'murun bi daddiha bi ahsani minha, an umarce ka da mai da ita kuma da mai da mafi kyawanta. In ka yi mutu sallama don ka ce mai ina kwana, cewa lahiya lau mun ka kwana, an tashi lahiya babu komi. In dai shari'a bar ce ka a irin wannan gaisuwa ba, kamar irin mi irin durƙuso, sai ka je yanzu irin waɗanga ko nan gehen ya wuri irin a ƙabilun nan da suka ce ma me suka ce musu ba kamar ko suna nan na cikin abin nan masu kuru su adda ya wuri din ya sunan ka ce musu gungawa da sauran waɗannan ƙabilun. In ana gaisa sai an kai ƙarshe, sanu fa sanu, yawa yawa yawa. Yanzu sun ɗan gane suna ta fara yawa, sai an yi kusan minti 3 ana gaisuwa, sawa yawa sannu fa yawa sannu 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 fa sannu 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 fa. Kai ka duka shi ya duka, kowa na babu wanda ga da wani kenan. Kuma kowa ya kauce mu hanya tsakiya, kowa kuma gehe, yawwa fa sai kai ka ba a tashi, yawwa fa sanu fa yawwa fa sanu fa yawwa yawwa sanu ya nuwa sanu yawwa sanu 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 sa sa sanu fa sanu. To ka ga shari'a ta hana ita. Ko ku irin naku wai ba a gaishe ka da tsaye sai an durƙusa. Ita ga shari'a ta ce ka a yi. Annabi ya ce inda yana umutar wani ya yi sujada ga wani da ya ce wa mijinta. To tun da ya hana mata su yi sujada ga maza, ba wanda adda girman da aka sujada, kowa ya shiya mallami na ko sarki. Summa wa'ada ta'ala wa'adan, sannan Allah ya alƙawali, kyakkyawan alƙawali, ala fi'ilil hasanat, ga wanda ya aikata kyakkyawa, sayyi'at, bi qawli ce inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba. Allah ya komi makiyaye na, ya hafizu ala ibadi, yana tsare ma bayu a amalin ayyukansu, hasanaha, ayyukansu suka yi kyawawa, wa sayyiha, da ayyukansu mummuna, sagiruha, ƙaramin aikinsu, wa kabiruha, da babba. Summa yajazihim bima iqtadahu fadlihi, sannan Allah zai biyan kowa da abin da falalar Allah ta hukunta, wa adadihi, da adadinsa, wa hukumihi mahmudu, da hukuncin Allah abin gudadde. Allah yake cewa:
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana tsare-tsaren ayyukoki da ibadodi da bayyana mana waɗanda a munafukai cikin wannan addini, sai ke bayyana mana wane ne mai tsare-tsaren ga dokokin ga, don bayu su ƙara girmama wannan da ake magana, mai wannan hukunci, mai wannan tsare-tsare, mai wannan dokoki. Sannan ya su sani akwai ranar da za a haɗe ga Allah ga bayu, ba gudu ba tsira. Abinda kawai an makariyarka aikin da kawa Allah. Kuma Allah yana faɗa wannan magana da harshen gaskiya. Ko sarkin garinku in ba sarakuna suka lalace ba, an ka ce sarki ya ce ai kaza, ba ka ce hun kare banza da shi, to balle Allah. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce Allahu, Allah guda, la ilaha illahu, babu mai cancantar bauta sai shi Allah. Wanda duk aka bauta ma wanda ba Allah ba, barna an kai. Wannan mai girman kowane ne, ba annabi na ko mala'ika ne, mutum ne ko aljani, balle wanda ba su ba. A wanda adda haƙƙin awa bauta Allah shi kaɗai. Allah baya ya ce ku bauta mai, ce la jama'annakum ila yawmil qiyam. Ya bayi, ku sani duka za a tattaru inda Allah ranar kiyama. Ga mai mulki, ga wanda an ka mulka, ga malam, ga ɗalibai, ga jahilai, ga malamai, ga talakawa, ga masu mulki, ga ɗan siyasa, ga siyasa ta yi, ga ƙanana, ga manya, ga maza, ga mata, ga na jiya, ga na yau, an ga mai wuri guda cincirin to gaba ɗai. Wannan magana la raiba fihi, kar ka ɗauki akwai shakka cikin maganar, haka abin yake, babu shakka, babu kokonto, abin za ya faru. Kar ka ɗauki cewa kamar shafa labari na, kar ka gani san abin bai yiwuwa, abin zai faru ba shakka. In kana ɗan sama tunanai ka ɗebe, za a haɗu ran kiyama. Wa man asdaqu min Allah haditha. Allah ya gaya ma ya ce za a haɗu, ka tsaya kana shakku. Wane ne adda mafi gaskiyar magana kamar Allah? Akwai shi? Babu. In ana tuhumar magana kowa bana ta Allah. Allah ta'ala ya samu gani. Yukhbiru ta'ala, Allah yana ba da labari an ifradihi bil wahdaniyya, da kaɗaita Allah shi kaɗai, wa annahu la ma'budun, ba wani abin bauta, wala ma'aluhun illa huwa, ba abin allantawa bayi suna bauta ta sai shi ya lika. Ba wanda ka taimaka ma Allah a samar da ko kankani halitta, duk abin da ranka gwada ma kankanin halitta na da sauƙi ne, Allah ce babu mai yi ne sai shiya. Ya gaya mana wata aya yake cewa in kuje ma ya ɗauke ma abin da kaka wa bauta, wallahi bai iya ansa abin da an san mai, kuma bai iya yin gujen. Shina cin nama, sai mai gidan da kaka riko babba sai kuje ta ya hau wannan naman nashi. Kuje wani abu na ya ɗiba cikin nama ne ya tashi, in ya cika babba na haibi kuje shi an san abin da ya ɗiba. To wanda aka gajiyayye ta kowace huska kaka bauta ta yi, ka bar wanda aka kammalalle ta kowace huska. An ni'imar zahira wal batina, Allah shine mai ni'ima ta bayyana ta ɓoye. Wa zalika yaltazimu al-amru bi ibadatihi, haka kuma yake lizimtawa al'amari ga bautar Allah. Wa taqarrubu ilayhi bi jami'i anwa'il ubudiyya, da bayu su kusanci Allah ga kowane irin nau'i na bauta, su yi shi ga Allah shi kadai don samun kusanci zuwa ga Allah. Wa li kaunihi mustahiqun lidhalika wahda, don kasancewar Allah shi kadai ne ya cancanci a bauta ma shi kadai. Mujazilil ibadi, don shi kadai ka iya biyan bayu bima qamu bihi min ubudiyatihi, ga dukkan abin su tsayi gari na bautar Allah, Allah zai biyan su. Aw taraka aw tarakuhu minha, ko kuma suka bar wannan bauta, Allah zai biyan su da sakai barin wannan bauta suka yi. Walidhalika aqsama, don haka sai Allah ya rantsuwa ala wuqu'il muhallil jaza, cewa wallahi tashin kiyama zai abku don a biya kowa aiki ne. Sai wallahi tashin kiyama ya abku, in ji Allah. Wa huwa yawmul qiyama, shine yinin kiyama. Fa qala, ce la yajma'annakum, wallahi Allah zai tattara ku baki ɗaya, awwalakum wa akhirakum, na ƙarshen ku da na farkon ku da na ƙarshen ku, za a taru fi maqamin wahid, a bagi da ɗaya.
Ila yawmil qiyama, yinin qiyama, wannan yini la raiba fihi, yinin da ba shakka ne da ya faru. Ko dundumi ka tashi da shi duniya, in ka ta kiyama ka san ba duniya ta ba, lahira ta. A aihe ka da makauta, ka rayu da makauta, ka mutu da makauta, ka tashi kiyama ko makaho ka tashi makauta, wallahi kai ka san wanga yini ba duniya na ba. Ya saba mu duk da ka yi da iskan da yanayin da tashin hankalin da hirgita da bala'in, ya wuce kai tunanin duniya, an daga da wannan. Allah ta'ala ka sauka mun nan ga yini. La shakka, yinin da babu shakka na, wala shubhatun, bai da kama bi wajhin min alwujuhi, ta kowace irin huska bai da irin da yinin da ka ganin to wanga yini yayi kama da iri kaza. Bi dalil aqali, babu shi da kama da dalili ga hankali, wala dalili sam'i, a ji dan adam bai taba jin wani dalili ba da wani abin da ya jiya ba yayi kama da yinin kiyama. Fa dalili aqali, dalili na hankali, ma nashhadahu min al ihya al ardi, a hankalinmu mun shaidi ana rayar da ƙasa ba'da mautiha, a sa a yi ruwa tsiro ya fito, a sa abubuwan sawa cikin ƙasa na shuka su fito. Wannan hankalinmu ya gwada mana ana iya rayawa, amma ba irin waccan rayuwa ta bi wallahi. Min wujudin nasha'atul ula, na samun ƙaga wasu alrutu sabbi, allati wuqu'u thaniya, wadda ka abkar da ta farko al'ula minha bi imkanin, ta tabbatar da samun yiwu abu min hikimatin, hikimomin Allah, allati yajzamu, wa'anda in ka ga wasu tsare-tsaren Allah a duniya ma kana yanki annallaha lam yakhluqu khalqahu abathan. Lallai wannan tsarin da Allah ya wa duniyar ga da aikace-aikacen da Allah ke yi a dare a yini, a safe a yamma, ba hutawa, ba gajiya, ba kasawa, ba inda ya gaji, lallai bai yi waɗannan halittu a wasa ba. Ba wargi ɗaya ka zo duniya ba, ka canye mu Allah tuwo, ka shanye mu Allah hura, ka sanya mu Allah sutura, ka hau jakin Allah, ka hau motar Allah, ka hau dokin Allah, ka hau raƙuman Allah, ka ci kajin Allah, ka sa sutura Allah, ka shige gidan Allah, ka kwashi kayan Allah, ka su ni'imar Allah iri iri ka canye mu Allah. Wai shikenan la hadaf, babu manufa, ka yanka akuya ka ci, mi a yi tare nan ka a yi tare nan akuya, mi a cikin cikin ka wanda akuya ba ta da, mene ne ba ta da? Amma aka sanya ka kai wata halitta ta daban. Awakin da ka ci a duniya, in an tara ma naman su, wanda ya ci naman da masacin ga bai ɗauka ta yi, amma ga kanan ko 100,000 ba kai in an sai sawa za a yi barna ma kai inda ba don kana mutum ba. To wannan aikin da tsare-tsaren da Allah ya ma, in kana da hankali kana tabbata cewa waɗannan ayyukan Allah bai halicce su ba abathan don wasa ba. Yuhyi thumma yumit, ya raya ya kashe. Kullum ana wannan aiki, kuma wai haka ɗaya za a ta duniya, wai ta haka nan. Ha, in wannan kai shi ne a tunaninka, ka aje wannan tunani, kana mugun tunani, wallahi za mu haɗu ran da za a haɗu ga Allah ga bayu. Wa amma dalilin sama'i, amma dalili na hankali wanda ka jiya, fa huwa ikhbaru sidiqi sadiqina bidhalika, ba da labarin mahin gaskiya masu gaskiya shine Allah da kai ne ya ce za a bunga zai faru. Ka jiya Allah ya ce za a yi kiyama, annabi ya faɗa, Allah ya faɗa, to wace magana za ka faɗa da su gaskiya? Bal aqsamuhu alaihi, Allah ma ya yi rance-rance akan haka. Wali hadha qala, zo haka sai Allah ce wa man asdaqu min Allah haditha. Ya bayi in ku yi maganar Allah ba, shin wa zai faɗa muku yadda? Waye Allah gaskiyar magana? A ina na za ka da gaskiya daga in ka wuce Qur'ani? Ba inda za ka je. Wa kadhalika amara rasulahu, haka Allah ya amarci manzansa an yi qasama alaihi fi ghairi mawdi'in min alquran. Shi ran ɗayan ɗaya cikin Qur'ani ba wuri guda ba cewa alƙiyama za ta tsayu. Ka ƙauli ta'ala, kamar inda Allah ta'ala ce zama a za'amal ladina kafaru allan yub'asu. Arna na su baka maganar da ba hujja ba dalili, wai suka cewa ba a tashin kiyama, a sha a banza, a yi kafirci a banza, a canye ma Allah kaji da duk da ni'imar Allah a kwashi a canye, a kasha a haha, ba komai a za lahira. Allah ce kul ga ya musu bala, Ba haka abin yake ba. Wa rabbi, ina rantsuwa da ubangiji na da tubu a sunna, wallahi tallahi sai an tayar da kowa. Summa latunabbi'unna bima amiltum, sannan dukkan ku wallahi sai an ba kowa labari da aikin ne wa ranar kiyama. To wai kana tunanin tashin kiyama ga sai Allah ce wa zalika ala Allah yasir. Kai ganin abu na mai wuya, tun daga annabi Adamu zuwa ƙarshen duniya, da tadda mutum guda da tashe su duk guda ne ga wajen Allah. Don haka wajen Allah abu na mai yasiri, mai sauƙi, ba wani gagara, ba wani wuya, ba wani abin da ka kallon cewa me za a yi. Kai ka aiki da hada-hada, Allah shi na aiki da kalmomi masu sauƙi. Kun zamo za ka zamo. To me wuya? Ko kai na an ka baka kalmar kun an ka ce ka faɗi, in ana duniya 10 sai ka ta ba, balle mai duniya na ce zai yi aiki da kun. Allah ta'ala ya samu gane. Haka Allah ta'ala ce wa man asdaqu min Allah haditha wa man asdaqu min Allah qila. Wane ne Allah gaskiyar faɗa? Ikhbarun bi an yuhdithihi wa akhbaruhu, a ba da labari ga abin da ya faɗi na gaskiya ga labarin sa kai Allah, wa aqwali da zantuka ne fi a'lal maratib sadiqi. Magana Allah ita a ƙoli ga bagiran gaskiya, babu wani a gaba ga gaskiya. A ce to wane gaskiya kare ka ba Qur'ani ko ya Qur'ani, babu. Komi yana ƙasa ga Qur'ani ga gaskiya, ko menene shi. Allah ta'ala ya samu gane. Bal a'laha, ita ce mafi ɗaukakar gaskiya. Fa kullu ma qila fil aqaid wal ulum wal a'mal, dukkan abin da Qur'ani ya faɗa na aqida da ilumma da ayyuka, mimma yanaqidul ma akhbara Allah bihi, ko faɗi wani abu na magana aqida ko ilimi ya ci karo da abin da Allah ya faɗi, fa huwa al-batilun, tashi magana ita barna. Dai ina babu mai rigima dan jidali. Allah ya ce kaza, sai ka dawo kana wai ƙoƙarin kawa kuskurima magana Allah kuskurima. Magana kowa ya faɗa, in aƙida, in ilimi, in wane, an ka ce Allah ya ce kaza, sai aka ce wani ya ce saɓanin magana Allah, to ba ko tsayawa rudani, tashi ɓata ce, tashi ɓarna ce. Allah ta'ala ya saba gane. Limana qidhihi lil khabar sadiq al yaqin, don magana ce ta ci karo, tana walwala gaskiya, mafi gaskiya masu gaskiya, abin da a yaqini la yumkinu an yakun haqqa, bai koyuwa tashi magana ta zan gaskiya. Don lokacin da duk aka ce magana ku ta ci karo da gaskiya, ai dole guda hi ƙarya. To towa za ka ɗauka? In ka ɗauka ta wani gaskiya na kace ta Allah ba karɓar ba, kenan Allah an makalaci ko? Dole magana kowa ta zo daga Allah ta ci karo ta Allah, to ta Allah abin ɗauka, ta kowa aje ta. Akwai lokaci?
فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Allah tabaraka wa ta'ala sai dawo da mu kuma ne muna magana akan munafikai waɗanda suka dawo kuma suna ƙoƙarin faɗa da kutungwila ga tahiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan yaƙi Uhudu. Da haka in aka ce a fita, sai su dawo suna kare da mutane da hana fita ga zuwa yaƙi. To Allah yana zabar da masu imani kasabi ta munafikai. Allah ce malakum, wai me ka taɓa ku ya ku masu imani, me manufarku fil munafiqina, game da tunanin munafikai, fi ataini, runduna bita ta masu imani da dayyan munafikan Allah. Wallahu arkasahum, Allah ya karya su bai ma kasabu don aikin suka yi, Allah ya duk kusa da suwa. A turiduna, wai munafiki na ja da baya ga addinin Allah, Kai ko wai za haka na wai ka zauna da shi ka fahimta da shi, yau shi da ganewa da gangan yake Allah. Ai ba wanda an addawa ya shirya kamar munafikin Allah. Kafiri ya shi shirya sauƙin shirya, don kafiri shi ganewa na abbe yi ba, shi ko abin da yaka gani bari huwa Allah kutun gwila don dai addinin ga zama mai matsala, bai iya bari ne ka a ce mai kahiri, kuma aikin ya zama da kaka za shi. A turiduna an tahdu man adallallah, ya kuma wasu imani kuna son ku shirya da wanda dama Allah ya batar da shi ya yana shiriwa. Wa man yudlillahu, kowa Allah ya batar, walan tajid lahu sabila, baka samun hanyar shirya da shi ya. Allah yana huta da masu imani, ka aje kaya, ka aje tahiya, ka aje tunananka, munafiki bai da rabon shari'a. Wal murad bil munafiqina al mudhkurina fi hadhihi al ayat, abin nuhi ga munafikan da aka ambata cikin ayoyi, al munafiqina muzhiruna islam, munafikan da ka bayyana da islam musulunci su, walam yahajiru ma'a kufrihim, amma ba su kaurace wa kafiransu ba. Wa kana wa qad waqa bayna sahaba ridwanullahi alaihim, ya abu ga sahabbai Allah ya da suwa, fihim ishtibahun, abu ya rikitar da suwa, fa ba'alum takhrujun an qitalihim wa qadhihim muwalatihim, suna ƙoƙarin yaya za su yi su fitar da waɗannan daga zuwa yaƙi, da kuma ba su iya yanke majibintar waɗanga tunda sun ce suna da imani. Don haka shi gani ya kai akwai dubara da za shi ki da ja shi bai sai ma zaharuhu min al-iman, dalilan abin da munafiki ka bayyana wa na imani. Wa ba'dhum ala ahwalihim muqarinin af'alihim, su ko wasu yanke ƙauna suka ce mi aro mu da su munafiki. Yaushe mutum ka bayyana Allah ya ƙi shi, ka tsaya kana wahala kanka rai, ya ta inda zuwa yana ta ita dai gaskiya ɗaya ce, saboda abin da ke bayyana na ratayuwa ga af'alun ayyukansu, fa hukumuhum bi kufrin, da haka suka yi musu hukunci da zama su kafirai. Wa habar ta'ala, lokaci yayi, to abin da kwaɗi sawaba Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kura-kure Allah shi gafarta mana, bukatun mu kana da manya Allah shi biya mana.